فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Talata, 14 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda yi daidai da ranar 3 ga watan 3, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Kafin mu shiga cikin karatu, wannan ya ce, "Malam, ina da tambaya. Ina kasuwan hatsi ne kuma ba ni da jari, sai aka tambaye ni farashin kaya, sai na faɗa daidai da na gari, daidai da na garin da muke. Sai na tafi kasuwan ƙauye na siyo ƙasa da wannan farashin, sai na kawo musu, na ɗan samu riba. Malam, menene matsayin riban da ka samu a Musulunci?" In na fahimci tambayan, ba shi da jari, amma an tambaye shi farashin hatsi, imma shinkafa, dawa, gero, masara, sai ya gaya musu farashi daidai da nagari. Wala Allah sai suka ɗau kuɗin suka bashi, shi kuma sai ya tattaki ya tafi kasuwar ƙauye, sai ya je ya siyo ƙasa da wannan farashin da ya gaya musu, ya samu ribar shi, su kuma ya kawo musu hatsinsu. Idan haka ne, bai halatta ba a Musulunci. Annabi ya ce, "La tabi' ma laisa indaka," kar ka sai da abin da baka da shi. In Allah ya so dai iya jarrabanka, farashin da ka gaya musu, in kai tattaki bayan ka biya kuɗin mota ka je ƙauyen sarowa, sai ka samu farashin kuma ya tashi. Ya za a yi to? Ba a sai da babu, ba a sai da babu a Musulunci. Kamar misali, ɗan kasuwa ne a ce a Central Market ka zo shagonsa sayan kaya, wani sai ya ce maka babu a cikin nan shago, amma muna da shi a store. Kuma ƙarya ne, ba store ɗin ba ne, shagon wani da aje a karɓo. Kuma ku yi ciniki da farashi, ka ba shi kuɗi, sai ya tura yaron sai je ya karɓo, a zo a haɗa a baka kaya ka tafi abinka, shi kuma daga baya ya je ya samu wancan su warware. Baya halatta ka sai da abin da baka da shi a shari'ar Musulunci. Wala Allah ka ba shi kuɗi ya ce yana sto, alhali shagon wani da aje. Wala Allah can shagon ma aka je babu, in aka dawo kuma mai da aka ce? Wala Allah ya zare ido ma yara, ashe sun kare a sto ɗin, ba gaya mun ba. Kaga wannan kuskure ne. Sai dai ka ce namu ya ƙare, amma za mu nemo muku a shagon abokan kasuwancinmu. Da ka iya aikawa sai su baka farashi, kai ma ka zo ka ɗora naka, wannan ya halatta a Musulunci. Amma ka sai da abin da baka da shi, kai baka da hatsi, baka da jari, wane ya zo yana buƙatan hatsi a gurinka, wala Allah yana so dai ya rabo na azumi, ya ce nawa ne buhun gero, ka san farashinsa a kasuwa nan, ko sai ka gaya masa, sai ya ɗauki kuɗin ya ce da Allah ka kawo mu. Kai kuma sai ka tafi kasuwan ƙauye ka je ka so ɗan ribar da ka samu, Ka soke shi aljihu kuma ka kawo masa kayansa. A ƙa'idar musulunci dai shine la tabi ma laisa indaka, kar ka sayar da babu, kar ka sayar da abin da babu shi a gurinka, domin komai na iya faruwa. Wannan mai tambaya na biyu kuma yana tambaya ne akan cewa kwanaki mun yi magana akan abin da ya shafi riba. Ya ce to akwai abin da Opay da sauran bankuna na mu'amala da kuɗaɗe suke yi na cashback. Da aka ga gashi nan kuɗin, amma ba za ka iya cire kuɗin ka yi amfani da shi ba, sai dai ka yi recharge card. To shi wannan kuɗin cashback ɗin daga ina yake asalin shi? Wala Allah tsammani yawan transaction da kake shigan kuɗi account ɗinka da fitan shi, wala Allah shine suke ɗan tara maka wannan cashback ɗin a matsayin interest kenan. Wala Allah in dai interest ne, kuɗin riba ne, bai halatta ka ci ba, bai halatta ka yi recharge card da shi ba, saboda cin kuɗin riba haramun ne. Cin kuɗin riba haramun ne. An tsine mai bayarwa da mai karɓa da mai rubutawa da mai shaida. Annabi ya ce dukkansu daidai suke. To yanzu ya danyi da cashback ɗin da ke cikin akawun ɗina na Opay, musamman babban ɗan kasuwa da aka samu yana transaction ɗin miliyoyin kuɗi, tun da yanzu galibi 'yan kasuwa sun fi raja'a da irin waɗannan, su ne sharp sharp, ba su cika damuwa da manyan bankuna ba. Wani kuma ya ce min shi duk transaction ɗin da dai na Opay, idan dare sai ya mai da su asalin banki saboda tsoron kar Opay su gudu wai. To yanzu ba sun samu license daga federal government ba, a CBN ta ba su license, za su iya yin abubuwa da dama, wadda yanzu har salary ma gwamnati za ta iya shigar da su su rinka salary da shi. Sun samu ci gaba sosai. So da ba su da background, da CBN ba za ta musu wannan, ba su wannan daman ba. Kuma kusan tun lokacin Sunusi yana gwamnan bankin Najeriya, ai ya kawo wani policy na cewa kowane banki sai ta tanadi kuɗi kaza kafin a bata lasisi, ta yadda koda ta durƙushe, masu ajiya a bankin wancan kuɗin da a ɗauko a bibbiya su, ba za su yi mene ba, ba za su yi hasara ba. Don haka dai in dai wannan cashback ɗin interest ne suke ɗan tara maka na yawan transaction ɗinka da ka yi, to bai halatta ka yi amfani da wannan kuɗin ba, kuɗin riba ne. To ya za ka yi da kuɗin? Na gaya muku kwanaki na ce malaman musulunci tun zamanin marigayi Malam Abubakar Gumi sun yi taro a Saudiya akan mu'amalan musulmai da bankuna na riba. Suka kasa duniyar gida uku. Suka ce akwai ƙasashen da mafi rinjayensu musulmai ne, wajibi ne su yi mu'amala da banki na musulunci. Akwai ƙasashen da mafi rinjayensu arna ne, kuma akwai musulmai a gurin, kuma babu yadda suka iya, kaga dole su yi mu'amala da bankuna na riba. Akwai kuma ƙasashen da 50-50 ne, rabi musulmai rabi ba musulmai ba, kamar irin ire-irenmu na nan kenan. Duk da dai mu mun fi waɗanda ba musulmai ba yawa a ƙasar nan, da idan Allah insha Allah ko da musulun musulun ticket ta gwada ko duk da mu musulmai mun raba ƙuri'un gida uku, wani ɓangare Atiku, wani ɓangare aka ba ma Kwankwaso ko wani ɓangare kuma aka ba ma Kaka Tinubu. Duk da haka su kuma suka tare gaba ɗaya ma Peter Obi. Kuma sai Allah ya nuna 'yar manuniya, sai ta nuna cewa musulmai su ne suka fi rinjaye. Don haka dai malamai abin da suka fitar shine kuɗin riba da aka ɗora maka a kuɗinka na banki da kai ajiya, ba za ka ci ba, ba za ka yi kyauta da shi ma wani ba. In ka ɗauka za ka yi amfani da shi ne ma abin da al'umma za su amfana da shi gaba ɗaya. Wala Allah ga wata kwata anguwanku dama ta dame ku, sai ka ɗauko wannan kuɗin sai a zo a yi wannan aikin. Su mutanen anguwa suna Allah ya saka mu Alhaji wane da alkhairi, ya mana aiki, alhali kai ka san ba lada saboda ka san ba kuɗinka ba ne. Suka ce in ka ce ba za ka ɗauki wannan interest ɗin ba ka bar musu, wala Allah ka mayar musu, ka ƙara ma bankin Yahudu ƙarfi. Kuma suka ce in dai Allah ya sa muka samu bankunanmu na musulunci, to mu iya ƙoƙari mu bar mu'amala da bankuna waɗanda suke ba na musulunci ba. Don yanzu ta kai ga hata waɗanda ma ba musulmai ba suna mu'amala da bankunan da suke hada-hada na musulunci, irin su Taj Bank, irin su Jaiz Bank da sauransu. Suna mu'amala da su kuma suna yabonsu sosai.
Wadda har a Turai ma yanzu Islamic banking and finance an fara cewa kusan su ne kan gaba. To Allah ya sawa musulunci ya ƙara samun ɗaukaka. A karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, a darasinmu na jiya mun tsaya ƙarshen Suratu Lukman. A yau insha Allahu da mu shiga Suratu Sajada. Alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Imamul Bukhari a cikin Sahihul Bukhari a Kitabul Jumu'a yayi babi, yace babu ma yuqra'u fi salatil fajri yawmal juma'ati, babin da zai yi magana akan abin da ake karantawa a sallar asubahi a ranar Juma'a. Kusan hadisi ya inganta, Annabi ya ce mafificiyar sallah ita ce sallar asubahi a cikin jam'i a ranar Juma'a. Sallar asubahi a cikin jam'i a ranar Juma'a. To Imamul Bukhari sai ya yi babin abin da ake karantawa a sallar asubahi a ranar Juma'a. Ya kawo hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya ƙara'u fil fajri yawmal juma'ati, yana karantawa a sallar asubahi a ranar Juma'a Alif Lam Mim Tanzil, Suratu Sajada kenan, a raka'a na farko. A raka'a na biyu wa hal ata alal insani hinun min ad-dahri zuwa ƙarshen ta. A raka'an farko ya karanta wannan Suratu Sajada mai ayoyi 30. A raka'a na biyu ya karanta Suratul Insan a ranar Juma'a. Wani hadisin da ke cikin Sunan na Imamu Tirmizi, shi ma ya kawo a cikin Abwabul Juma'a, babukan da suke magana akan sallan Juma'a, ya ce babu ma yuqra'u fi salati subhi yawmal juma'a, babin da zai yi magana akan abin da ake ai ma ya qara'u bihi, abin da manzon Allah yake karanta shi a sallar asubahi a ranar Juma'a. Sai ya kawo kwatankwacin wannan hadisin, amma nashi ruwayan Abdullahi dan Abbas ne. Imamu Turmizi, Allah ya ji kansa da gafara, yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya bacci, baya kwanciya bacci har sai ya karanta Suratu Sajada da kuma Tabarakal lazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waɗannan surori guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai kwanta bacci yana karanta su, Suratu Sajada da kuma Suratul Mulk, Tabarakal lazi biyadihi mulk. Duka surorin guda biyu suna da ayoyi 30-30 ne. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana karanta su lokacin da zai kwanta bacci. To tambaya anan, shin yanzu tunda manzon Allah ya kasance yana karanta Suratu Sajada a sallar asubahi a ranar Juma'a, dole ne sai mun karanta? Ba wajibi bane, mustahabbi ne. An ce shi dai ya dawwama duk ranar Juma'a yana karanta Suratu Sajada ne a raka'a na farko aya 30, kusan shafi 3 ko? In kuma falle falle a feji feji 3 kenan. A raka'a na biyu karanta Hal ata alal insan. Kuma manzon Allah shi yayi umarni da cewa idan an zo jan sallah a sassauta ko Domin ciki akwai mai rauni, akwai mai buƙata, akwai mara lafiya, kuma shi yake karanta ayoyi 30 ɗin a raka'an farko. In ka fahimci wannan, zaka ga yanzu galibi wasu mutanenmu sun zama malalata ne. Akwai masallacin da shafi ɗaya fa liman yake karantawa a sallar asubahi, amma an rinka complain kenan. Akwai masallacin da shi kuma limamin ya ce yana ƙoƙari ya karanta shafi 1.5 zuwa 2 a sallar asubahi a raka'an farko. Kwaɗayinsa shine na nesa su zo su samu cikin masallaci. Ya ce baya jin daɗi idan ya idar da sallah ya juyo ya ga ƙwaryen masallaci wasu sun tashi suna cika sallah. In ya gani ta haraba bayi damuwa, amma ƙwaryen cikin masallaci ya ce baya jin daɗi, shi yasa yake dogon karatu. Kun ga daga cikin ni'imar da Allah ya wa mutan wannan unguwa, galibi a masallacin nan ana cika sallah yadda ya kamata. Allah kuwa, musamman sallar asubahi akan yi dogon karatu, saboda kaga gidajen jama'a yana nesa da masallaci. Yanzu idan karanta alam na shara, ai mafiya yawa jama'a ba za su samu mene ba, ba za su samu sallah ba. Amma wannan kuma ba an baka dama ba ne wai kai kullun ka zauna a gida kar ka kamo hanya zuwa masallaci sai ka ji an shiga mene. Imamu Sauri ya ce inna min tauqiri salati an ta'atiya qabla al-iqama. Yana cikin girmama sallah ka zo masallaci tun kafin a tada iqama. Domin idan ka taho masallaci ka zo kai nafila ka zauna kana jiran sallah, annabi ya ce za a ci gaba da rubuta maka ladan kana sallah ne, tunda sallah ce ta tsare kake jiranta. Musamman a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na Ramadana, mu yawaita zama a masallaci, shi yasa aka shar'anta mana itikafi. Mu yawaita zama a masallaci, mu yawaita askar, mu yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Ka zo masallaci kafin a kira sallah. Mun sha kawo asar na Sa'id bin Musayyib da ya ce ma azzana mu'azzinun munzu 30 sana illa wa ana fil masjid. Mai kiran sallah bai taba kiran sallah ba tsawon shekara 30 face ina cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu ko yanzu da za a sanya wata katuwar Prado jeep ta miliyan 40 a ce wani muna so shekara guda cur salloli guda biyar ɗin nan kafin a kira sallah mu ganka a masallaci. Wala Allah wasu daga cikinmu za su iya ci. Wani dai zo ba don tunanin ladan ba, don tunanin ya ci wannan mene motar, ko ba haka ba? Kamar da wani masallaci a Kaduna, wani attajiri ya je ana idar da sallah ya zo ya samu liman ya ce masa, da Allah liman a ɗan rufe ƙofa don yi kason kuɗi. Ba su san shi ba. Ya buɗe akwatin daloli ne a jibge, ya ce a bashi wasu amintattu su raba shi, su taya shi rabawa, irin dala ɗari ɗari ɗin nan ne. Ya ce kowa a bashi guda goma goma, dala dubu dubu kenan. Aka raba kuɗi bai ƙare bai ɗauki jakansa ya shiga mota ya tafi abinsa, akwatin sai ya tafi abinsa. Da labari ya yaɗu a gari, ina ji tun ƙarfe 3 na dare aka yi cincirundu a ƙofar masallacin. Sun tsammanin su dai ƙara mene? Wallahi abin da za ka samu a wajen Allah ya fi wannan kuɗin. Da haka mu yi iya ƙoƙarinmu kafin a kira sallah ka yi ƙoƙari ka zo masallaci. In kuma an kira sallah to yi ƙoƙari kafin a tada iƙama ka zo. Su fa magabata a zamaninsu in kabbaran har ma kawai ta tsere maka da liman sai an je gida an maka jaje, ka yi hasara mai tarin yawa. Abu Huraira kuma a Muwaɗɗa Malik ya ce duk wanda karatun Fatiha ta tsere masa da liman ya yi hasara mai tarin yawa. Amma mu yanzu sallan ma ta wuce mana ma ba mu damu ba. Wani shi al'adarsa ne kullum hawan feda yake yi, sai an shiga dai zo daga baya, musamman idan ya san limamin yana tsawaitawa. Ko mun taɓa wani limamin mu ya rasu, Allah ya ji kansa da gafara, yana ɗan tsawaitawa a sallan azahar a raka'o'i biyun farko. To gayu sai su zo sai su zauna a gefen masallaci suna taɗi abunsu, sai an daɗe an daɗe an daɗe an daɗe tukunna sai su zo su shiga sahu sai a yi ruku'u. Suna tattaunawa, wai su sun san iya karatun liman daga amma zuwa nasi ne. To amma idan ya zo azahar ɗin nan kan sai ya kamo izu guda ne sun goyi ana daɗewa. Haba bawan Allah, sallar da kwata-kwata ba ta wuce minti 10. Da haka mu ƙara himma, mu ƙara ƙoƙari. Ka ji a ranka kawai idan ƙabbaran har ma ta tsere maka da liman ka yi babban hasara ne. To wallahi tallahi dai ƙara maka himma. Ka ji a ranka kawai babban kaso ake na biliyoyin kuɗi.
Ga wadda ya samu sahun gaba, ga wadda ya samu kabbaran harma tare da liman, hakan zai ƙara maka himma wajen zuwa masallaci da wuri. Ka yi kanka faɗa, a ce kai kullum ana ganin ka in an idar da sallah ne kake tashi ka cika mene. Da Allah ka yi kanka faɗa, ka yi ritaya daga wannan ajin, ka dawo ajin gaba wanda za a rinka tayar da sallah da kai. Allah ta'ala ya samu dace. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ibn Kasir ya ce wahiya makkiya, wannan sura an saukar da ita ne a garin Makka bisa ga zance mafi inganci duka ayoyinta. Akwai malaman da suka ce daga aya na 18 zuwa na 21 'yan Madina ne, amma dai zance mafi inganci gaba ɗayanta Makkiya, an saukar da ita ne a garin Makka. In an ce wannan sura makkiya ce, ana nufin an saukar da ita kafin Annabi ya hijira. In an ce wannan suran madaniya ne, ana nufin an saukar da ita ne bayan Annabi ya yi hijira ya koma garin Madina, ko da ya zo garin Makka ne. Yanzu wannan ayan na al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, ai a garin Makka ta sauka ko? Amma suratul Ma'ida makkiya ne ko madaniya? Madaniya ce, 'yar Madina ce, tunda ana nufin kafin Annabi ya hijira duk surar da ta sauka ko da ya zo Madina ne sunan suran makkiya. Bayan ya yi hijira ya zo Madina kuma duk suran da ta sauka ko da a garin Makka ne sunan suran madaniya, 'yar Madina kenan. Shi yasa ayoyin surorin Alkur'ani guda 114, in kana so hanya mafi sauƙi ka gane nawa ne surori 'yan Madina, sai ka ɗauki Suratul Baqara, tana da ayoyi 286 ko? Idan ka cire shidan ƙarshe, ko kuma in ce idan ka cire biyun ƙarshe, ba saura takwas da shida ba? Su ne yawan surorin makkiya, 86. A 286 idan ka cire shidan ƙarshe ba saura 28 ba? Su ne yawan surori 'yan Madina. Sai dai surori 'yan Madina kuma su suka fi tsawo. In ka ce 86 a tara da 14, ai a tara da 28, zai baka 110, 114. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce alif lam mim. Galibi malaman tafsiri sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah ne kadai ya san me yake nufi da waɗannan, amma mun san alifun ne, lamun ma mun san lamun ne, mimun ma mun san mimun ne. Wani hadisi Annabi sallama yana zaburar da mu akan mu yawaita karanta Alkur'ani mai girma, yace kowane harafi ɗaya za a baka lada 10. Yace ba ina nufin alif lam mim shine harafi ɗaya ba, alifin harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. In ka ce alif lam mim kana da lada 30. Bai kamata mu bar wannan garabasan ta wuce mu ba, mu yawaita karatun Alkur'ani mai girma, musamman a wannan wata mai albarka. Wala Allah da ka karanta daga Sabbi zuwa Nasi, aka baka aiki ka ƙirga harufofin guda nawa ne, wallahi an haɗa ka da babban aiki. To kowane harafi ɗaya kuma kana da lada 10.
30.
Kuma wasu malamai suka ce idan ma a watan Ramadana ne, shi special ne, ninnin kaladan Allah maɗaukakin sarki yake yi wa bayinsa. Shi yasa Imamu Qatada Ibnu Di'ama As-Sadusi, shi ga al'adarsa duk sati sai yayi saukan Alkur'ani mai girma, amma idan Ramadana ta kama duk kwana 3 sai yayi sauka. In aka zo goman ƙarshe kuma kullum sai yayi sauka. Sai aka ce to ga hadisi manzon Allah ya hana ka yi saukan Qur'ani ƙasa da kwana nawa? 3. Sai malaman suka ce Annabi ya hana ka yi saukan Qur'ani ƙasa da kwana 3 ne ka dawwama a kai, amma idan a lokacin wasu kwanaki ne masu tsada ko a wani waje mai tsada mai daraja, don ka yi babu laifi, ka dawwama a kai ne babu aka hana. Sai ka samu kanka ka tafi Saudiya, me kai ka dama ba ibada ba ne? In ka yi sauka kullum ya halatta. Ka samu kanka a cikin watan Ramadana, shi ma lokaci ne keɓancacce, in ka yi sauka kullum ya halatta. Sai dai galibi mu lokacinmu yanzu ba shi da albarka irin na lokacin mutan da suka wuce a baya. Sai ga kafin ka yi wannan karatun sai ga lokaci ya riga da ya tafi. Aka ce manzon Allah a raka'a ɗaya na karanta Suratul Baqara da Ali Imran da Nisa'i ko a raka'a ɗaya, kuma sai yayi raka'a 8 kafin ya zo ya yi wutiri raka'a 3. Sai ga mu yanzu ka yi da surori guda ukun nan ma a sallan daren ma lokacin ba zai baka dama ba.
Amma shi sai ya yi raka'a 11. To Allah ya ba mu ikon guzuri da ayyuka na alkhairi. Kowannen mu ya iya ƙoƙari ya zama Qur'ani yana da lokaci na musamman a cikin awanni 24 da kake da su. Alal aƙalli ka ware masa koda awa ɗaya. Awa ɗayan nan koda ba at once a lokaci guda ba, minti 20 lokaci kaza, minti 10 lokaci kaza, minti kaza lokaci kaza, minti kaza lokaci kaza, ka rinka karantawa. Kar ka ƙaurace masa cikin waɗanda da a waye gari ranar tashin alkiyama annabi ya kai ƙaranka. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhazu hazal qur'ana mahjura. Ya Ubangiji, lallai mutane na sun riƙi wannan alƙur'ani a matsayin abin ƙauracewa. Yanzu wanda aka samu alaƙarsa da ƙur'ani daga Ramadana sai Ramadana, ko ba haka ba ne? In ka je da ka samu ƙur'anin sa ma yayi ƙura a gida a je dan baya da lokacin ma karanta shi, amma in Ramadana ta zo da a karkaɗe masa ƙura, akwai lokacin karantawa. Kuskure ne. Ko yaushe ya kamata a ce ƙur'ani yana da lokacinmu. Yasa ko da kana driving ne, kana tuka abin hawa, madadin ka zauna kana ta tunanin zuci da sauransu, kama kira'anka na karatun Alƙur'ani, ba za ka ga nisan inda za ka je ba. Akwai malaman da su sun san inda je waje kaza, daga nan zuwa waje kaza minti 30 ne, to ya san dai iya yin izu kaza a hanya. Zuwa da dawa kaga ya tafi wani buƙatar ne, amma ranar lokacin da yake da shi akan hanyar yana driving yana karatun Alƙur'ani mai girma, sai ga abin ya taimake shi. In ma karatun ya maka daɗi ne a motan ka ka saka kira'an nema kana bi, ai duk daidai ne. Wannan yana da matuƙar falala. Allah ya ce tanzilul kitab, sauƙaƙƙen littafi ne, la raiba fihi, babu kokonto cikinsa, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Ubangiji ta'ala shi ya saukar da Alƙur'ani mai girma saukarwa kashi biyu. Saukarwa na farko kacokan ɗinsa izu 60 aka saukar da shi daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a saman duniya a daren Lailatul Qadari, shine inna anzalnahu fi lailatul qadar, saukar da shi izu 60. Saukarwa na biyu daga Baitul Izza zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine aka yi a tsawon shekaru 23, 13 a Makka, shekaru 10 a garin Madina. Ana saukarwa aya aya, sura sura, kaɗan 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 kaɗan. Aka saukar da shi har aka gama saukar da Alkur'ani mai girma gaba ɗayansa kafin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji ta'ala ya ce la raiba fihi, babu kokonto ciki. Shi yasa a suratul Baqara Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafin babu kokonto a cikin sa, gaske ne kuma tabbas ne daga wajen Ubangiji, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Am yaqulu naftara, Allah ya ce bari dai su kafaran Makka cewa suke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirkiri Alqur'ani ne, dan sun sha bamban. Wasu suka ce shi mawaki ne, wasu suka ce shi mahaukaci ne, wasu suka ce shi boka ne. Da haka Alƙur'anin ma ƙirƙiro shi yayi, ya tsara shi. Allah ce bal ba haka ba ne, ba manzon Allah ne kirkiro shi ba, huwal haqqu min rabbika, shi Alqur'ani gaskiya ne daga wajen Ubangijinka, litunzira qauman, domin kayi gargaɗi ma waɗansu mutanen da ma atahum min nazirin min qablika, babu wani mai gargaɗi da ya zo musu kafin ka, la'allahum yahtaduna, wa la'alla domin su shiryu. Mutanen Makka ba a taɓa turo musu wani annabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aka turo shi annabi na farko a gare su, ya zo ya yi musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi, domin Allah yana fatan su shiryu su gane gaskiya. Sai aya ta gaba.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على الأرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, summastawa alal arshi, sa'annan Allah ya daidaita akan al'arshi. Malakum min dunihi min waliyin, ba ku da wani mai jibintar lamarinku koma bayansa, wala shafi'in, kuma ba ku da wani mai ceto koma bayan Allah. Afala tatazakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba? Yudabbiru al'amra minas sama'i, Allah shine wanda yake gudanar da al'amura minas sama'i, daga sama, ilal ardi, zuwa ga ƙasa. Duk da haka wai ɗibgaggo sun kasa gane cewa Allah yana ina? Yana sama, ko ba haka ba ne? Su a fahimtar wai Allah yana ko ina. Wannan ayar ta ƙara tabbatar mana yudabbirul amra minas sama'i, Allah shi yake gudanar da al'amura daga sama, ilal ardi, zuwa ina? Ƙasa. Summa ya'ruju ilaihim, sa'annan sai mala'iku su hau sama gare shi da ayyukan mene? Bayi. Fi yaumin, a cikin wani yini, kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun, gwargwadonsa shine shekara 1000 daga cikin abin da kuka kasance kuke kidayawa. Zalika, hakan ya kasance ne saboda shi Allah alimul gaibi, shine masanin gaibi, shine masanin abin da ke ɓoye, wa shahada, da abin da ke fili a bayyane, al'azizu, Allah shine mabuwayi, arrahimu, mai rahama da jin kai ga bayinsa. A waɗannan ayoyi akwai darussa masu tarin yawa, bari mu taɓa kaɗan daga ciki a gurguje. Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa. A nan Allah Maɗaukakin sarki bai ce ya halicci ƙasai ba ko? Sai ya ce ƙasa guda ɗaya. Amma idan muka ɗauki ayan cikin suratul talaq, ai Allah ya gaya mana Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasa ma kwatankwacin su. Ma'ana yadda sama take bakwai, haka ƙasa ma take nawa? Bakwai. Allah ya ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. A cikin suratu Qaf, al-Ramma, Allah ya ce walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Ubangiji ta'ala ya ce walaqad khalaqna samawati wal ard, haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, wa ma masana min lugub, babu wata wahala da ta shafe mu. Babu wata wahala da ta shafe mu a cikin kwanaki 6 nan da muka yi halittar sammai da ƙasai. Alaramma, idan muka je suratu Fussilat, kwanaki 6 nan Allah ya bayyana mana filla-filla yadda abin ya faru. Qul a innakum
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Taqdirul azizul alim.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Ubangiji ta'ala a nan ya ce mana ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki 6. Kuma in Allah ya ga dama zai iya yi kafin ƙyattawa da bismillah, kafin ƙyatta idanu. Amma sai Allah ya ɗauki tsawon kwanaki 6 domin kai ɗan adam ka rage yin gaggawa a cikin al'amuranka, ka rinƙa bin abun mataki-mataki. Ubangiji ta'ala ya ce, ƙulka ce da su, a innakum, shin yanzu ku, latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini, kuna kafirce ma wanda ya halicci ƙasa a cikin kwanaki 2. Duk girman ƙasan nan Allah ya halicce ta ne a cikin kwanaki 2. Wa taj'aluna lahu andadan, kuma kuna sanya ma Allah kishiyoyi. Zalika rabbul alamina, wancan Allah fa shine ubangijin talikai. Mataki na biyu, waje ala fiha rawasiya min fawqiha, Allah ya sanya duwatsu akan ƙasa. Duk girman dutse Allah ya ce jefa shi muka yi, duk girman dutse. Kuma masana suka ce duk inda kaga tsawon dutse a sama to na ƙarƙashin ƙasa yafi tsawo. Hikimar saka dutse shine an tami da bikum, dan kar ƙasa ta yi girgiza da ku. Wal jibala autada kenan, Allah ya ce mun sanya duwatsu su zama turaka ga ƙasa dan kar ta yi girgiza. Ubangiji ta'ala ya sanya duwatsu, kuma duk inda kaga dutse akwai arziki a ƙarƙashin sa, nan ma Allah ya shimfiɗa arziki wa bayi. Kuma dutse baiwa ne, wasu ƙasan suna da shi, wasu ƙasan ba su da shi. Yanzu wani mutumin arewacin jihar Bauchi in ya zo ta nan yana iyowa Darazo ya fara ganin duwatsu sai mamaki ya kama shi, ai ashe akwai irin wannan duwatsun a nan. Ya iso nan Bauchi ya hango dutsen Bule da sauran sai mamaki ya kama shi. Amma ta can wajensu ba su da irin waɗannan manya-manyan duwatsu. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya duwatsu a kan ƙasa, wa baraka fiha, Allah ya sanya duk wani albarka da ka sani a cikin ƙasa Allah ya sanya. Wa ƙaddara fiha aqwataha, sannan Allah ya ƙaddara dukkan abin da ya shafi na abinci, arziki gaba ɗaya Allah ya sanya su a ciki. Fi arba'ati ayyamin, cikin kwanaki 4, sawa'an lisa'ilin, daidai ga masu tambaya. Ba a kwana 4 ne aka jefa duwatsu da arziki a kan ƙasa da koyo ba, shi ma a kwana 2 ne. In aka hada da halittar ƙasan kwana 2, sanya mata arziki da duwatsu da komai da komai da ke kanta da wanda ke cikin ƙarƙashinta, shi ma a kwana 2. In ka hada an samu kwana nawa? Kwana 4. Sun mastawa ila sama'i, sa'annan Allah ya nufi halittar sama, wahiya dukhanu, a lokacin sama tana nan kamar hayaƙi ne. Faƙala laha, sai Allah ya ce ma sama, walil ardi, da ƙasa, i'tiya ɗau'an aw karhan, ku zo mun kuna masu biyayya ko ku zo ta hanyar tilas. Ƙalata, Allah ya ce sai sama da ƙasa suka ce ataina ta'iina, ya Allah za mu zo maka muna masu biyayya. Ashe sama tana magana. Akwai hadisi manzon Allah ya ce sama ta yi ƙara kuma ta cancanci ta yi ƙaran kamar da ta tsage, saboda mala'iku da suke kanta suna da yawa. Babu wani tiki ɗaya, annabi ya ce face akwai mala'ika yana sujjada ma Allah, a cike take dam. Kuma su mala'ikun nan la ya asuna Allah ma amarahu, ba sa saba ma Allah, duk abin da Allah ya musu umarni suke aikatawa.
Sheikh Abdulaziz bin Baz, a ba shi ba, Sheikh Muhammad Salih Usaimin, ƙarƙashin wannan ayan sai ya kawo hadisin da Annabi ya ce wutar jahannama ta kai kuka wajen Ubangiji, ta ce sashi na yana cin sashi. Sai Allah ya mata umarni ta rinka numfashi sau biyu a shekara, ɗaya lokacin sanyi, ɗaya lokacin zafi. Da kuma hadisin aljanna da wuta suka yi jayayya da juna. Aljanna ta faɗi mutanen da za su shiga cikinta masu bin Allah da kiyaye dokokinsa. Wuta ta ce wanda za su shiga cikina su ne masu jiji da kai da girman kai. Sai Allah ya ce, ke aljanna rahama ta ce, ina rahama da ke ga wadda na so. Ke wuta azaba ta ce, ina azaba da ke ga wadda na so. Dukkan ku biyun sai na cika ku. Shine la'amla'anna jahannama min aljannati wan nasi
ajma'in.
Allah ya rantsuwa sai ya cika wutar jahannama da mutane da aljanu. Sheikh Muhammad Salih Usaimin ya ce wannan alama ne da ke tabbatar mu da cewa ashe ababen da ba sa motsi su ma suna magana, sai dai mu ba mu sanya suke magana ba. Shi yasa Allah ya ce wa in min shay'in, ba wani abu har wayar hannunka, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi tare da gode ma Allah, walakin la tafqahuna tasbihahu, ku ne ba ku fahimta. Zomayenka suna tasbihi ma Allah, amma kai baka mene fahimta. Awakanka da tumakanka suna tasbihi ma Allah, kai ne baka fahimta. Bishiyoyin gidanka suna tasbihi ma Allah, kai ne baka fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku zo kuna masu biyayya ko ta hanyar tilas, suka ce da mu zo muna masu biyayya. Faqadahunna sab'a samawatin, sai Allah ya zartar ya hukunta ya mai da ita ta zanto sammai guda nawa?
Bakwai.
Bakwai. Fi yawmaini, a cikin kwanaki nawa? Biyu. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kowace sama Allah ya mata wahayin al'amarinta na umarninta, me da ta yi, menene ba za ta yi ba. Wa zayyana sama'a duniya bi masabiha, Allah ya ce sai muka ƙawata saman duniya, sama na farko da muke hango shi, bi masabiha, da fitulu, shine rana da wata da taurari, wa hibzan, da kuma tsaro na musamman. Akwai tsaro na musamman a sama. Allah ya ce zalika taqdirul azizul alim, wannan budget ne, kaddarawa ne, tsarawa ne na al'azizu mabuwayi, al'alim kuma mai cikakkiyar ilimi. Shine a nan Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu cikin kwanaki nawa? Shida. Biyu halittar ƙasa, biyu sa duwatsu da bishiyoyi da arzikin da ke kan ƙasa da wanda ke cikin ƙasa gaba ɗaya. Kwana biyu kuma Allah ya halicci sammai guda bakwai. A nan in muka fahimci waɗannan ayoyin, ashe sanda Allah ya fara halittar ƙasa kafin Allah ya halicci ina?
Sama.
Kafin Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sama. Ubangiji ta'ala ya ce summastawa alal arshi, sa'annan Allah ya daidaita akan al'arshi. Al'arshi yana da girma, kursiyu shi ma yana da girma. A ƙur'ani muna da aya da tafi kowace aya girma, ita ce ayatul kursiyu ko? Wadda aka ce duk wadda ya karanta ta cikin dare zai samu kariya daga shaidanu. Inda a kwanta bacci ana buƙatar karanta ayatul kursiyu. To kursiyun nan shine kujera, shi kuma kujerar nan ba Allah yana kanta ba ne, Allah yana ɗora ƙafafunsa ne akan kujerar. Ita kujerar sai Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, faɗin kujeran kawai ya fi faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Faɗin kujeran ba wai girma ba, faɗi kawai ya fi faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Kaga tana da girma ko? To amma sai manzon Allah ya ce idan aka kwatanta girman al'arshi da girman kursiyu, kamar ka ɗauki ƙwandala ne ka jefa ta a daji. Kaga in ba ka hango, ka je gonanka ka ɗauki naira kwandala ka wurga, in ba ka hango inda ta faɗi ba, wala Allah ta ɓata kenan. To duk girman kursiyun nan da ya fi girman sammai bakwai da ƙasai bakwai, in aka jefa shi akan al'arshin Ubangiji kamar an jefa kwandala ne a jeji, dai ɓata a rububi. Musan cewa al'arshin Allah yana da girma. Kuma Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshinsa ya kasance yana kan ruwa ne. Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Yaya daidaiton yake? Shi Allah shi ya bar kansa mene sani.
Imamu Malik ya ce al-istiwa'u ma'lum, daidaituwa ne sananne ne, Allah ya daidaita akan al'arshinsa, ba za ka ce irin daidaituwan da Allah rama yi akan kujera ba. Wal kaif majhul, yaya daidaituwan yake ba wanda ya sani. Wasu'alu anhu bid'a, tambaya akai he an gaya maka yaya daidaitan, Imam Malik ya ce bid'a ne, kuskure ne ka tambaya ya daidaita. Allah ya ce ya daidaita ka al'arshinsa, sai mu bar ma Allah shi kadai ya sanya daidaiton yake. Kuma hadisin yana ƙara tabbatar mana da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana saman sammai guda bakwai, ya daidaita akan al'arshinsa. Duk abin da muke aiwatarwa Allah yana ji kuma yana gani. Ba yadda za a yi mutum biyu su keɓance da juna, Allah ne na ukunsu da iliminsa. Mutum huɗu, Allah ne na biyar ɗinsu da iliminsa. Mutum 10, Allah ne na shidansu, na 11ɗayansu da iliminsa. Duk abin da muke Allah yana gani, mala'iku suna tare da mu kuma suna rubutawa, kuma Allah Maɗaukakin sarki dai mana hisabi a ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce malakum min dunihi min waliyin, ba ku da wani mai jibintar lamari wanda zai zama mai taimakon ku in ba Allah ba. Wala shafi'in, ba ku da wani mai ceto da dai cece ku daga wuta ku tafi gidan aljanna in ba Allah ba. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi, waye isa yi ceto a wajensa in ba da izininsa ba? Amma Allah shi dai ba da izini ya ce wane ka ceci wane. Sai Allah ya ba wa manzon Allah dama cewa duk wanda ya maka salati, ai duk wanda ya roƙa maka Allah wasila, ka cece shi ranar tashin alkiyama. Sai manzon Allah ya sanar da mu dan yana so ya cece mu zuwa aljanna. Muna fatan Allah ya sa mu cikin waɗanda annabi zai ceta zuwa aljanna, kuma Allah ya sa mu ma muna cikin wanda za a ba mu dama mu yi ceto. Bayan damar da ka samu ka shiga ceton manzon Allah babban falala ne, kuma kai ma a ce an baka dama ka yi ceton wasu zuwa ina? Zuwa aljanna, ba ƙaran falala ba ne. Sai manzon Allah yana so mu dace da wannan falalan, sai ya ce mana iza sami'tumul mu'azzin, idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗa wajen hayya alal sala da hayya alal fala, ku ce la haula wala quwwata illa billah. In mai kiran sallah ya kammala, summa sallu alayya. Mutanenmu suna kuskure, ana la ilaha illallah sai ga mutane sun kama Allahumma rabba hazihi da'wati tamma wa salatu qa'ima. Kuskure ne. Abinda annabi ya karantar a jere ake yi. Ana kammala kiran sallah ana la ilaha illallah, kai ma ka tsaya a la ilaha illallah, ba a ce ka karasa da Muhammadu Rasulullahi ba. Sannan kuma abu na gaba da za ka yi shine salati ma annabi sallama. Salatin kuma salatul Ibrahimiyya, ba salatin fatu ba, ba salatin nariya ba, ba salatin tuna jina ba, salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. Annabi ya ce duk wanda ya mun ɗaya Allah zai masa 10. Summa salullaha liyal wasila, sa'annan sai ku roƙar mun Allah ya bani wasila. Wani dai ce to wasilan nan wata zabgegiyar budurwa ce? A'a, annabi ya ce hiya manzilatun fil janna, wani mataki ne, matsayi ne, wani gida ne a cikin aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillahi, ba ta dacewa ga kowa sai ga bawa ƙwaya ɗaya cikin bayin Allah. Wa arju an akuna ana huwa, ina fata in kasance ni ne. Aka ce annabi ya san nashi ne wasilan, amma saboda tawali'u ya ce faman sa'alallahu liyal wasila, duk wanda ya roƙar min Allah ya bani wasila, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya halatta a gare shi ranar tashin alkiyama. Manzo Allah dai cece ka zuwa aljanna. Kun ga don haka kar mu sakaci da amsa kiran sallah idan mun ji. Malamai suka ce ko karatun Qur'ani kake aka fara kiran sallah ka mene? Ka dakata da karatun Qur'ani, domin yanzu ba muhallinsa ba ne, yanzu muhallin menene? Amsa kiran sallah ne. In ya zo wajen la haula hayya ala sala, shi ba zikiri ba ne. Dan kiran sallah Ibn al-Qayyim ya ce gaba ɗaya zikiri ne, wajen da ba zikiri ba shine hayya ala sala da hayya alal fala. In ya ce la hayya ala sala, ku taho zuwa ga sallah, kai kai zikiri ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya alal fala, ku taho zuwa ga babban rabo, kai kai zikiri ka ce la haula wala quwwata illa billah. Suka ƙara da kuma in sallar asubahi ne ana as-salatu khairun minan nawmi fa, kai ma ai ba ka ce as-salatu khairun minan nawmi, sallah tafi alkhairi sama da bacci ba, sai kai mene? Sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In dai ka roƙar mu annabi wasila, ya ce cetonsa ya halatta a kanka ranar tashin alkiyama. Naka kar mai sakaci.
Ko a gida kake ka ji a lasfika, ka yi wannan addu'a. Wala Allah ga gidana na ji na masallacin malam wane, can an jima bayan na amsa sai na ji na masallacin malam wane na amsa, na ƙara ji na masallacin malam wane ma na amsa, wannan ya halatta. Kai ko a rediyo ba akan samu wasu masu hali sukan ɗauki nauyin kiran sallah a rediyo a Ramadana ba? Inda a kira sallah ko a rediyo ka ji ana kiran sallah, duk abin da kake sai ka dakata ka amsa abin da mai kiran sallan yake faɗa. In an kammala kuma ka yi mene? Addu'a. Domin Annabi ya ce addu'an da aka yi tsakanin kiran sallah da iƙama Allah yana karɓa. Shi yasa ba a so daga kira a shiga, a ɗan ba da bonus, a ɗan ba da dama wa masu alola su jaddada alola, wanda bai kimtsa bai kimtsa, masu addu'a kuma su baje kolin addu'o'insu, masu yin nafilfili in sun kai goshi ƙasa su gaya ma Allah bukatun su ma su samu dama. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka in Allah ya kai mu gobe za mu ɗan ƙara bayani akan ceto. Allah ya ce afala tatazakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba? Shin ba za ku azantu ba? Ku gane Allah shine yayi halitta, shine mai rayawa, shine mai kashewa, shi kaɗai ya cancanci abauta masa. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji ta Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. In ya so gobe ma tashi kan aya ta 5, yudabbirul amr. Akwai tambaya ɗaya biyu? Wa alaikum salam.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Akwai ma'aikatu da dama da aka fi sani da cooperative. Me matsayin cooperative?
To malam yana tambaya ne cooperative na irin na ma'aikatu da dama. To ni dan so in ji kyakkyawan cikakken tsarin abun. Ku ya ku ne ma'aikata da ku rinka haɗa kuɗi, sannan idan ka zo kai a matsayinka na memba kana buƙatan bashi da a baka a ce da ka dawo da shi da ƙarin wani abu, ko kuma da a baka ne yawan abin da aka baka haka da ka dawo da shi, ko kuma ana tara kuɗin cooperative ɗin ne idan wani yana cikin jarrabawa sai a ɗauka a taimake shi?
Yadda ake yi, duk memba za a ke cire wani percentage
a albashinsa.
Ana tarawa, sannan cikin members ɗin sai lalle memba idan yana da buƙatar
kuɗi,
sai a bashi bashi da ɗan
ƙari a kai.
Sannan kuma bayan shekara akwai abin da suke kira dividend na ribar da ake samu na wannan shekarar. Sai a raba wa su membobi. Yadda ake yi.
To kun dai ji bayanin yadda abin yake ko? Ko wanda kake kai rijista kai memba ne da a rinka cire wani abu duk wata a cikin albashinka. Ana tara wannan kuɗin, idan kai memba ne kana buƙatan bashi za a baka, amma da sharadi in da ka dawo da shi da ɗorin wani abu a kai. Wannan riba ne, haramun ne. Wallahi riba ne, haramun ne. A ya kamata a ce akwai taimakekeniya tunda mu muke haɗa kuɗin, ko ba haka ba ne? In ka zo kai a matsayinka na memba kana buƙatan bashi, sai a ɗauka a baka, kuma daidai yawan abin da aka baka ka dawo da shi. In ana buƙatan kuɗin ya haɓaka ne kuma sai a buɗe wani business da shi na mene? Kasuwanci. Ba wai ya zama na cewa ku membobin idan an ba ku bashi ne a jikinku da a sa muku interest wanda da a samu ƙarin kuɗin da kuma za a zo ƙarshen shekara kuma a ce an raba wa members ba. Ko an zo rabawa ma kar ka karɓa kai ka ce a ni ba ni buƙatan wannan mene kuɗi. In da a yi wannan cooperative ɗin saboda a taimaki mutane, a yi don a yi taimako, amma ba don a ɗora musu kuɗin riba ba. Na'am. Wa alaikum salam.
Wala ya kamata bayanin na a faɗaɗa shi. Saboda kar wani ya fahimci cewa cooperative duka riba ake yi. Cooperative kamar yadda ka fara tambaya ya kasu daban-daban.
Kashi daban-daban ne.
Akwai wanda sun yayi suna faɗan cewa za ka aka baka bashi za ka dawo da interest. To wannan na gani ya yi daidai da bayani. To amma yanzu cooperative waɗansu sun yi ƙarfin da suna buɗe abubuwa, suna ɗiban ma'aikata, suna biyan ma'aikata. Saboda sun shiga businesses, suna neman expert akan wannan businesses ɗin, so dole su ɗebi expert kuma su ba su albashi. To irin wannan in ka karɓi kuɗi akwai admin charge, saboda da shi ake wa duk wannan ayyukan da ake yi, dole da ba ana biyan ma'aikata, ana biyan tax wa gwamnati, ana biyan waye-waye. So akwai admin charge da bai taka kara ya karya ba, wanda in ka karɓi kuɗi, in ka dawo da kuɗi za ka biya shi, za ka dawo, za a caje ka wannan admin charge. In most cases za ka ga ƙasa da 2% ko in most cases.
Caji na wannan abu, admin charge, kamar yadda na faɗa, saboda ayyukan da cooperative ɗin suke yi, da kuɗaɗen da suke biya na gwamnati, na tax, na ma'aikatan da suke ɗiba, ya kamata wannan ɗin in ka karɓi kuɗin nan suke caje ka admin charge, shi ma interest ne ko kuma a'a, shi akwai kamar yadda su Jaiz suke yi misali?
Eh, in dai haka ne a sufan yadda ka faɗa, wannan admin charge ɗin dan mutum ya biya, ni ban ga wani laifin shi ba. Yanzu ko da POS ka je za ka cire kuɗi, ba za ka biya shi cajinsa ba saboda hidiman da yake maka. To su ma wannan abin da suke na ɗaukan ma'aikata da suke biyan su, dan an ɗan saka maka wannan cajin, ni ina ga kaman ba wani abu ne insha Allah. Amma dai za mu ƙara faɗaɗa bincike a kai.
Tambaya ta akan abin da na faɗa ni nake tambaya.
Eh, a na fahimci naka. Eh, da haka cooperative dai kala-kala ne, ya shafi ma'aikata ma'aikata, kuma ya shafi ƙarfin kowane na ɓangare ko. To Allah ta'ala ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai a duk inda suke. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai a duk inda suke. Masu nufin musulunci da musulmai da sharri a ko ina suke, Allah ka mayar gare su. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Bauchi da ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Allah muna roƙonka, Allah ka sa mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sa mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwarmu. Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka ba mu ikon ribatan kwanakin nan masu albarka wajen aikata ayyuka na alkhairi. Kuma Allah ka sa su zanto karɓaɓɓu ne a gare ka. Waɗanda suka riga mu rasuwa, Allah ka kai rahama kaburburansu. Mu kuma Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.